Faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar haɗakar gamayyar ƙulla kasuwanci ta kasance tana aukuwa a koda yaushe domin faranta wa manya-manyan attajiranmu masu kasuwanci a ƙasashe na ƙetare. To wannan ya sa muka yi muku tanadin shahararren makwanci, wato hotel mai suna Albustan Hotel guda ɗaya gagare dubu, mai shahararrun ma'aikata wanda ba sa gajiya, a tsaftace yake, a wanke yake, a gyara yake, kuma akwai wifi domin masu amfani da yanar gizo, sa'annan kuma wutarsa 24 hours ba ta ɗaukewa kalkal. Bugu da ƙari, muna da shahararren masaukin baƙi na musamman wanda aka tanada, sa'annan kuma da wajajen masu fati domin suburbuɗar sankamar kaftar nishaɗi sinki sinki babu ɗiɗewa.
Hallau kuma muna da shahararren restaurant, wato wajen cin abinci, duka dai a shahararren hotel ɗin nan mai suna
Albustan.
Lambar adireshin namba 15 titin Yahaya Madaki a jihar Katsina. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku huɗo mana kira kan waɗannan lambobin waya kamar haka: 08188873456 ko kuma 07031102653. Albustan, shahararren masammaɗar bacci hotel da aka tanada domin masoya na Najeriya da ma kewaye.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye.
Daga nan ban ƙara fahimtar inda nake ba har sai bayan isha. Ina ga sun ɗauki hotona ne a lokacin da na tashi daga bacci, amma Allah ya isa tsakanina da Bilkisu.
Ban fahimci Allah ya isa tsakaninki da Bilkisu. Akwai wani abu da ya faru ne?
Ni ma ban sani ba, amma ganin wannan hoton ya tabbatar min da cewa akwai abin da ita da Hamisu suka aikata min.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Me kuka aikata da Nafisa ranar da kuka ɗauki wannan hoton?
Ni babu abin da na mata, ban ma san an ɗau wannan hoton ba.
Ta yaya za a yi ki ce ba ki san an ɗauki hoton nan ba bayan ke kika kai ta gida?
Gaskiya na faɗa maka yallaɓai, sai dai ko bayan na fita, Hamisu ya shiga ya ɗauke ta wannan hoton.
Hamisu, kina nufin Hamisu ne ya ɗauki wannan hoton?
Eh, tabbas ya ɗauka. Sai yanzu na fahimci abin da Aldos yake nufi bayan ya shigo a fusace. Ya ce sai da yi wa Hamisu kashedi akan ya fita daga hanyar ƙanwarsa, amma sai da ya san hanyar da ya bi. Ina kyautata zaton Hamisu ya yi wa Lamiza fyaɗe a wannan ranar. Amma Allah ya isa tsakanina da kai Hamisu.
Kina nufin ki ce Hamisu ya yi mata fyaɗe a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci har ya ɗauki hotonta? Kina tunanin hukuma za ta ɗauki wannan magana? Gaya min gaskiya.
Tabbas iya gaskiya na faɗa maka.
Kin tabbatar kin gaya min komai da komai?
Ban ɓoye maka komai ba.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Sa, mun tsinci wannan abin hannun a cikin rigar Alidos.
A'a. Wannan ai abin hannun mata ne.
Wannan ba abin hannun Bilkisu ba ne ba?
Kika ce abin hannun wa Bilkisu?
Eh, Tare muka siyo shi a kasuwa guda biyu, ɗaya nawa ɗaya nata. Ga ma nawa nan.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Malamin Bilkisu.
Sirrin ɓoye.
Ko wannan kin manta da shi a gurin da kuka kisa? Kamar yadda kika manta ba ki gaya mun akai kika kashe su ba.
Wallahi ba ni ba ce.
Dakata, ki daina wannan rantsuwa da magiya da ki gaya min gaskiya ya aka kika kashe su.
Saboda sun min kisan da ya fi kowanne zafi a rayuwata.
Malam, koko za ka ba mu?
Koko kuma? Me ya kawo koko cikin kemis kuma? Me koko? Ban gane ba.
Kai da Allah ka kare na mutane hankali. Ya za ka ce baka san koko ba? Koko dai za ka ɗauka ka siyan mana.
Shi ne.
A to. Ya za ka zo ka raina mana hankali ka ce baka san koko ba?
Da Allah ku dakata.
Kawai mu wuce.
Ya za ku zo gurin sana'ar mu ku ce za ku gaya mana magana?
Ya zai zo ya raina mana hankali? Mun ce
Kaga, in ba zai ba mu ba kawai mu tafi malam, rabu da su kawai mu tafi. Rabu da su.
Haka ake? Nan ya za ka ce ba koko, harkar nan fa duk ɗaya ce. In ba ku siyan mana ba za ku
Wa ya san wani koko? Kai ka ji wani zance da Allah. Ko kai ka san me suke nufi ne?
Saurin shigar so kamar harsashi, ni na waɗan gari ne an san shi. In ya gyabta jikinsa na tashin kamshi, mai ado kyakkyawa ya gyara gashi. Ya zama dole kan ya zo mai ƙunshi, da fulawa in ado don burge shi. Har na ji kunya ashe ma gashi, ya ji duk shiri na da duk manufana.
Manufa ta so lokaci in yayi a gare ki zan bayyana.
Manufa ta so lokaci in yayi a gare ka zan bayyana.
Da akwai ɗaya.
Kai abokina, ka burge ni da ka kira ni, da an ci kasuwan nan ba da ni da ba zan yafe ma ba. Kai abokina, na gode, nan za a dinga samun irin wannan hajar ai a gurin ka zan jari. Ha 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 ha.
Daga wannan lokacin na ɗauki alwashin ina ruguza musu rayuwa kamar yadda suka ruguza min tawa. Daga nan na koma muka ci gaba da mu'amala da su, na nuna musu komai ya wuce. Wata rana ina zaune ina kallon wani fim, na samu idea ta yadda zan rama abin da suka min ba tare da an tuhume ni ba. Daga nan na fara shirin yadda za a yi. Na ɗauki Lawisa muka je gidan Hamisu, na sa mata ƙwaya a cikin lemun da za ta sha. Bayan ta yi bacci, na ɗauki hoton a cikin yanayin da take ciki, saboda Alidos ya gani, sakamakon shi mutum ne mai saurin ɗaukan zafi. Ai kuwa haka aka yi, saboda an ce wanzami baya son jarfa. Bayan na ɗau hoton, na tura wa Alidos. Da na tabbatar Alidos ya ga hoton, sai na kashe Hamisu.
Ina za ki je kuma bayan na gama haɗa flavor ɗin?
Zan ɗauko tufa ne a firij. Ka fara sha, ina zuwa. Au, ka ga na manta ban ɗauko wuƙa ba. Wannan shine sakamakon lalata min rayuwa da kai. Daga yau ba za ka sake ganin wata 'ya mace ba, ballantana kai mata abin da. Waye? Daga nan na kauda duk wani abu da zai alakanta ni da ni na kisa. Ta yadda ko na ba da labari za a yarda da abin da na faɗa. Na ɗauki wuƙar na saka ta a hannun Ali. Kwalbar wine ɗin kuma na saka ta a hannun Hamisu. Bayan na goge jikin kwalbar da ƙyalle. Bayan na tabbatar da komai yana kan tsari, sai na fita a guje domin neman ɗauki.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Amma dan Allah dan Annabi yallaɓai, a taimaka min. Shaiɗan ne ya tunzura ni, ya ɗora ni a hanyar ɗaukar fansa. Don Allah yallaɓai, a taimaka min.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Sergeant!
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Kai, kai.
Sirrin ɓoye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakim, haƙuri za ka yi fa. Lamarin yarinyar nan fa ba abin da yake buƙata sai addu'a. Don Kwanakin baya wallahi ko baccin kirki ba na samu. Amma yanzu na haƙura. Na fawa Allah komai, na bawa Allah komai. Kuma na tabbatar insha Allah komai zai wuce.
Ni ma din haka ne. Amma abun ai akwai tashin hankali. Ya za a yi a ce yarinya idan ta kalli mutum lallai sai ya mutu ko kuma sai ya shiga wata masifa? Me yasa kike tunanin hankalina zai kwanta?
Na san akwai tashin hankali, amma ya kace za ka kai ta gidan Malam Sani mai ruƙiya ko?
Kwarai kuwa zan kai ta, kuma ya ce in dai an yi mata ruƙiyan nan shi kenan, in dai maganar aljanu ne. Amma sai dai ya ce sai ta yi kwana 3 fa a wajensa. In dai ta yi kwana 3 nan to in dai aljanu ne shi kenan sun rabu da ita baran-baran.
Alhamdulillah, in dai haka ɗin ne ai komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma komai zai wuce insha Allah.
Allah ya sa.
Akwai aljanun da suke shiga jikin ɗan adam su tare domin su sanar da shi nau'in wasu magunguna ko akasinsu. Kuma abu ne mai yiwuwa a ce ita ma Amira irin wannan nau'in aljani ne a tattare da ita. Su ne suke amfani da ganinta don haska wanda za a kashe ko wanda zai shiga wani bala'i sakamakon wani mugun aiki da ya yi ko kuma ake yi a kansa. Amma ka sha kurminka, wannan rakiya da za a yi mata tatacciya ce, ingantacciya ce da kama aiki sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah komai zai faru ya kare insha Allah.
To don Allah malam a taimaka.
Insha Allah.
Don wallahi ina cikin matsananciyar damuwa.
Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Kwantar da hankalinka.
Domin kaga yanzu a gari har nuna na ake yi.
Ai ya zubi.
To kaga kar ta kai ga wata rana ma duka na za a yi.
Kai haƙuri, komai zai zo wuce. Kai haƙuri. Komai zai zo wuce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sani dai. Ina wuni?
Lafiya.
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya mai jikin?
Ciki alhamdulillah.
Allah ƙara sauƙi. Allah ƙara sauƙi. Allah ƙara sauƙi. Amira. Amira. Mazo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Hakim, ashe yarinya na har yanzu bata daina yin abin da take ba?
Wallahi malam bata daina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya wannan al'amari ba aljanu ba ne, ba kuma kunkwamai ba ne, ba ruhanai ba ne. Haka kuma ba maita bace kamar yadda muke tsammani. Inda a ce maita ce, da kuma kuna da ita.
To yanzu malam, tunda wannan abun ba aljanu ba ne kamar yadda ka faɗa, ba kuma ƙwanƙwamin ba ne, kuma mu ba mayu ba ne bare ta zama manya.
Gaskiya ne.
To meye kenan?
Ikon Allah ne, sai kallo.
To yanzu ya za a yi kenan malam?
Abin da za a yi, mu ƙara tsarkake niyya, mu nufi Ubangiji, mu ƙara jajircewa da addu'a, mu kai kukanmu.
Sai komai ya zo ya wuce da yardar Allah. Duk abin da ya farko zai ƙarshe, komai zai wuce, ka daina tayar da hankalinka. Insha Allah komai zai wuce.
To malam, dole hankali na ya tashi. Kuma in dai har an yi wanda suka fi wannan, ai kowa abin da ya shafe shi shine abin da zai dame shi ko?
Jarabawa ce, ka dage ka ci wannan jarabawa. Dama shi ɗan adam ai yana tare a cikin jarabawa. In ka cika mumini, dama dole sai wani abu ya zo sai ya gindaya maka, ya ɓata maka rai, ko kuma dai ya kawo maka tangarɗa a cikin rayuwa. Ka yi haƙuri, komai zai zo wuce. Irin jarabawa kenan. Ka yi haƙuri.
To, Allah ya sa mu ce lafiya.
Amin.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance.
Macen Sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrin Su Media a YouTube channel. Kawai kamo tashar Sirrin Su Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin Macen Sirri.